دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, muna ƙara jaddada muku sallama ta addinin musulunci, kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki karɓi ibadunmu. To ba mu gushe ba muna bayani akan wato makasudi na sanya mana wa'annan rukunai na addinin musulunci guda biyar. Su ne imani da Allah maɗaukin sarki da ma'anzansa da abin da imanin ya ƙunsa, sannan kuma sai kuma wato ciyar da dukiya. Muka faɗi Allah ya bayyana mana ga irin waɗanda za mu ciyar da dukiyan gare su. To a darasinmu da ya wuce mun faɗi akwai iyaye da kuma waɗanda abin da iyayen suka ƙunsa, shine muka faɗi uwa da abin da kason da ya kamata a bata, da kuma mahaifi da kason da ya kamata a bashi. Sai muka yi magana akan maraya wanda shi ma yana da ciki. To sai kuma Allah ya ce wal masakin, sai miskini. Miskini wanda bai da abubuwa, bai da komai, yana buƙatar taimako. Miskinai sun kasu kashi biyu. Akwai miskini wanda ya kasance yana miƙa hannun shi yana roƙo, kuma ya cancanci a bashi ɗin. Akwai kuma miskini wanda baya miƙa hannun shi, ya yi shiru, ya haɗiye wato maskana ɗin shi, talaucin shi ya haɗiye. To duka wannan suna da haƙƙi za a ba su. Wabin sabil, sai kuma ɗan hanya wanda yake matafiyi ne, ba guzurin shi ya yanke mishi, saboda haka bayan da zai yi, koda a garinsu ya kasance mai arziki ne, amma a yanzu tafiya ta zo, hali ya kama ya je. Kuma mutum zai iya gane haka ko lokacin da aka yi COVID-19, Allah kar ya sake nuna mana irin wannan lokaci. Ka je wani gari sai aka kulle airport din, aka kulle boda, aka kulle kaza, ba dama ka dawo garin ka. Dan guzurin da ka je da shi kaɗan ne, ai kaga ka zama dole ka tsaya ka yi bara. To wa'annan duk suna daga cikin wanda Allah maɗaukin sarki ya ce a basu. Wa fir riqab, da wanda yake cikin wato bauta kuma za iya fansar da shi, zai iya fansan kanshi, ko kuma wanda yanzu za mu ce bashi ya mishi katutu, wanda yake bashin nan masu bashin nan sun sa shi a gaba. To shi ma yana da kyau a cikin dukiyarka, daga cikin 'yan uwanka da danginka da na kusa da na nesa da 'yan uwanka na musulmai da wanda ba musulmai ba, wanda za ka iya taimaka musu, to sai ka taimaka a biya musu wannan bashi, a taimaka da shauransu. To kaga wannan ɓangare ne da ake magana ta tantagariyar mu'amala. Wannan kuma da aka bayar ba fa a cikin zakkarka ba ce. Yanzu ne a ɓangare na uku Allah maɗaukin sarki zai magana kuma a ɓangaren addini ɗin da yi. Bayan ka ba da wa'annan, ka ba da wa'annan ga wa'annan mutane, wa fi sabil wa bin sabil wasa'ilina, da masu roƙo, wa fi riqabi, sai ya ce wa aqama sala. To anan kuma sai ka tsaye da sallah. Tsaye da sallar nan kamar yadda muka faɗa a farkon darasi, za ka tsaye da ita bisa ga ƙa'idojinta da sharuɗinta da dokokinta akan lokacin da Allah maɗaukin sarki ya sa maka kayi. Allahumma illa sai dalilai guda biyu, ko bacci ko kuma mantuwa, ko abin da yake hukuncin bacci ko abin da yake hukuncin mantuwa, shine kawai shari'a za ta yarda da shi, ka jinkirta sallah ko kuma ka haɗa sallah a lokacin da ba yi lokacin yin ta ba, sai inda shari'a ta yarda da shi. To wannan sallah kenan. Wa'atar zakata, sannan ka bada zakka. Zakkan nan kamar yadda muka faɗa, wannan zakka ana magana ta dukiya wanda ka mallaka, jinsinta da aka yi magana. In dabbobi ne, wannan samaniya ta azwaj wanda za ka yi tun da kan raƙuma da shanu da tumaki da awaki, duka za ka zo ka cire zakkansu. Akwai zakkan noma, abin da za ka yi shi ma ya kasu kashi biyu, da abin da ka shayar ruwan sama ya shayar maka, da abin da ka shayar da wato ainihin kanka da gugarka. Hakanan kuma akwai zakka na urulu tijara, wani abubuwan da kake sayarwa da shauransu. Sannan akwai zakka kuma na wato asalin wato dukiya, gold da kake da shi, ko azurfa ko diamond da makamantansu, zakkan nairori da kwabo da pound sterling da shauransu. To wannan wajibi ne wanda aka ɗora maka, wanda za ka yi, wanda za ka gabatar da shi yana ciki. To sai aka sake dawowa kuma wajen cika alkawari, wal mufuna bi ahadihim iza ahadu. Allah maɗaukin sarki ya bayyana wannan alkawari tsakaninka da Ubangiji ne ko tsakaninka da wato Abokin halitta. Kash, gashi mun koro bayani kuma mun so mu karasa, amma hali ya halin lokaci ya halin shi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kai mu darasi na gaba, insha Allah ta'ala za mu ɗora a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.